إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wata tana so za ta musulunta. Daga ina kike? Daga ina kike?
Daga Billiri nake.
Daga?
Billiri.
Ok, daga Billiri kika zo.
Eh.
Kina so za ki musulunta?
Eh.
Bisa yardarki da amincewarki?
Eh.
To zan gaya miki abin da ake musulunta da shi, kin amince kin karɓi kalmar shahada. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa anna Isa.
Wa anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasulu.
Wa rasul.
Kin ce daga yau na yadda, na karɓa, na gamsu, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka?
Eh.
Kika ce kin amince, kin yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kin yadda?
Eh, Eh.
Sannan kika ce kin yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, kin yadda?
Eh.
To yadda ki da amincewarki shine musulunci. Menene sunanki?
Hassana.
Ha?
Hassana.
Ok, dama can Hassana ake kiranki?
Eh, ni 'yan biyu ne.
Ko 'yan biyu ne?
Eh.
To, da wani addini kike yi?
Christianity.
Ok, a Christianity ma ana sa Hassana da Husaina?
Eh.
To, masha Allah. To yanzu ki ai ba sai an canza miki suna ba, sai a bar miki Hassana ki ko?
Eh.
Yawwa, a barki Hassana amma musulma. Saboda haka akwai 'yan kwamitin mu ɓangaren mata, za ki je su miki bayani yanzu abin da ya kamata ki yi tunda kin shigo musulunci. In kuma kina da wasu tambayoyi ko wasu matsaloli, duk waɗannan matan ki gaya musu. Kina ji ko?
Eh.
To Allah ya tabbatar da mu a musulunci. Allahumma barik. To wata ma wai ta iso. Daga ina kike?
Daga Billiri.
Daga ina?
Daga Billiri.
Ok, duk daga guri guda kuke. Kina so zaki musulunta?
Eh.
To musulunci ya baki sha'awa ko wani ya miki dole?
A'a, ya ban sha'awa ne.
Shi sa kike so ki musulunta?
Eh.
To me baki sha'awa a musulunci?
Na ga da ana bin duhu ne, shi yasa nake so in bi haske.
Eh. Yanzu kuma Allah ya kawo haske. To masha Allah. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadu.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa anna Isa. Wa anna Isa.
Wa anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasulu.
Wa rasulu.
Kin ce daga yau na yadda ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin amince?
Eh.
Kika ce na yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kin amince?
Eh.
Kin yadda Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kin amince?
Eh.
To amincewarki da wannan shine musulunci. Me sunanki?
Sunana Alfa.
Sunanki?
Alfa.
Alfa.
Eh.
To kina so a ci gaba da kiranki da wannan sunan?
A'a.
Wanne kike so?
Khadija.
Khadija.
Ta ce maimakon sunanta na da a musanya mata da wannan sunan zuwa sunan Khadija. Kin zaɓo mata arziki, musulman farko a musulunci, mutuniya arziki ya aljanna, uwar gida a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya mana albarka, ya tabbatar da mu a musulunci. Kuma ki je wajen mata, ga su can, za su yi miki bayanin abin da zaki a musulunci, sannan damuwoyinki ki gaya musu, za su gaya mana. To Allah ya tabbatar da mu. To wata ma dai. Daga ina kike? Daga ina?
Arawa.
Daga ina?
Arawa.
Ina ne Arawa? Ok, unguwa ce a nan cikin garin Gombe? Kuma kina so zaki musulunta?
Eh.
Bisa amincewarki da yardarki?
Eh.
Iyayenki wani addini suke yi?
Kirista ne.
To kin gaya musu zaki musulunta?
Eh.
Me suka ce?
Suka ce in je.
Suka ce ki musulunta?
Eh.
Ba matsala?
Eh.
Ta alhamdulillah. Ta ce kuma iyayenta ma ba su yi jayayya ba. Ta ce musu tana sha'awar musulunci, suka ce to ta je ta musulunta. To Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci.
Amin.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Annabi Muhammad.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa anna Isa.
Wa Wa anna.
Wa anna. Isa.
Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasulu.
Wa rasulu.
Ta ce daga yau na yadda, na karɓa, na amince ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda?
Eh.
Kika ce kin yadda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne. Kin yadda?
Eh.
Kika ce kin amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba shine Allah ba ko ba dan Allah ba ne. Kin yadda?
Eh.
Me sunanki?
Saratu.
Ha?
Saratu.
Saratu. To Saratu ai ana barinsa ko? Ke sunanki ba sai an canza shi ba. Saratu dama ita ce uwar gida a gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda haka za a ci gaba da kiranki Saratu musulma. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Allah ya tsare mu abin ki. Tunda ke a cikin garin Gombe ce, za ki je ki samu ɓangaren mata, za su miki bayanin abubuwan da ya kamata mutum ya yi in ya shiga musulunci da kuma abubuwan da za su biyo baya a hankali. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo 25 ga watan 4, 2022. Mun tsaya a aya ta 111, za mu kai har zuwa aya ta 114. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة، ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا، والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة، والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi masu girma, Allah ta'ala ce, Sal bani Isra'ila, ka tambayi ‘ya'yan Isra'ila. Isra'ila shine annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunazzala at-taura. Qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Allah ya ce dukkan abinci halal ne ga banu Isra'ila sai abinda Isra'ila ya haramta wa kansa tun kafin a saukar da at-taura. Da haka Isra'il shine annabi Yaqub dan annabi Ishaq, annabi Ishaq dan annabi Ibrahim. Waɗannan ‘ya'ya nasa 12 wanda annabi Yusuf yana cikinsu, su ake kira banu Isra'il. Su suka yi rassa, suka yi ‘ya'ya, suka yi zuriya, suka yaɗu a duniya. Amma ko ina suke sun riƙe asalinsu da tushensu da inda suka fito, suna taƙama, suna fankama cewa su ‘ya'yan annabin Allah ne. To kuma Allah ta'ala ya ta gargaɗanta su akan harshen annabawa bisa laifukan da suke aikatawa. Yanzu haka sun sa ma daular su suna Isra'ila. Sunan daular su Isra'ila, ma'ana sunan annabin Allah suka sa ma daular su. Shi Isra'il an samo shi ne daga Abdullahi. Isra'il yana nufin Abd, El kuma Allah. Ko Isra'il yana nufin safwa, tataccen abu tsarkakakke, sai zama safwatullah ko Abdullah. Wannan shine abin da ya zo al-Yahudu a Banu Isra'ila fil Qur'ani wal Hadis. Na Dr. Tantawi Sheikhul Azhar ya rubuta littafi yana bayani akan tarihin Yahud da inda suka samu sunayensu da inda suka zauna da yaƙuƙuwa da ƙasashen da suka shiga da abubuwan da ya faru har ya zuwa yau da suka kafa daular Isra'il. Shine Allah ta'ala yake kiransu cewa sal bani Isra'il, ka tambayi su ‘ya'yan Isra'ila waɗanda suke zamaninka, kam atainahum min ayatin bayyina, da yawa na ba su ayoyi bayyanannu. Daga ci akwai waɗannan ayoyi guda 9 waɗanda aka aiko annabi Musa alaihi salatu wassalam da su. Daga ciki akwai wannan sanda tasa mai daraja wacce yake jefar da ita ta koma maciji. Wa man yubaddil ni'matallah, wanda ya canza ko ya musanya ko ya jirkita ni'imar Allah shine addini, min ba'di ma ja'athu, bayan wannan ni'ima ta Allah ta zo masa, fa inna Allah, lalle haƙiƙa Allah ta'ala shadidul iqab, mai tsananin uquba ne ga wanda da gangan ya taka dokokinsa ya kuma kafirce masa. Zuyyina lillazina kafarul hayatud dunya, an ƙawatawa wato waɗanda suka kafirta rayuwar duniya, sun ɗauke ta da ƙawa, sun ɗauke ta da mahimmanci, sun ɗauke ta da ƙima, Sun kuma ɗauke ta fiye da yadda kake tsammani. Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, sun san komai na rayuwar duniya. Wa hum anil akhirati hum gafiluna, amma dangane da lahira ba su san komai ba. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Wanda ke son magaggauciya ita ce duniya, Allah ya ce in na ga dama sai in gaggauto masa da ita, ya ci a nan ba shi da rabo a can. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Wanda yake son rayuwar duniya da kawace kawacenta, Allah ta'ala ce zan ba da ita shi ma ga wanda na ga dama. Wani ba duniyan ne ba lahiran, wani duniyan ne ba lahiran, wani lahiran ne ba duniyar, wani kuma duniyan ce da lahirar gaba ɗaya Allah zai bashi. Saboda jin daɗin duniya ɗin da suka wa yaskharuna minal lazina amanu, har suna yi wa muminai ba'a, suna zolayarsu. In ka yi imani sai a dinga zolayarka, ana maka ba'a, ana maka shagube. Wallazina taqaw, Allah ya ce wanda suka ji tsoron Allah, suka bi abin da Allah yake so, suka bar abin da Allah ya hana, fawqahum yawmal qiyama, suna burbushin su a ranar alkiyama. Allah zai ɗaka darajar masu imani, masu bin Allah, ya zamo sun zama burbushin duk wanda ba su ba a ranar alkiyama. Wallahu yarzuqu, Allah yana azurta man yasha'u, wanda ya ga dama, bi gairi hisabin, ba tare da lissafi ko iyaka ba. Kanan nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance al'umma guda akan addini guda akan tsari guda. To sai suka yi saɓani, fa ba asallahu nabiyina, saboda haka sai Allah ya aiko manzanni. Me aikin manzanni? Mubashirina, suna masu bishara da aljanna, wa munzirina, suna masu gargaɗi da wuta. Wa anzala ma'ahumul kitab, sannan Allah ya saukar da littattafai tare da waɗannan annabawa, bil haqqi, da gaskiya. Littafin nan duk abin da ke cikinsa na labari gaskiya ne, abin da ke cikinsa na hukunci adalci ne. To me hikimar saukar da littafin da aiko manzannin? Sai ce liyahkuma bainan nasi, domin su yi hukunci tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani a ciki. Idan an yi saɓani to a mai da shi zuwa ga Allah da manzansa. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Saboda haka duk abin da aka yi saɓani, annabawa sun zo su tantance tsakanin ƙarya da gaskiya, su tantance tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin haske da duhu, tsakanin komai da komai, mai kyau da mara kyau. Amfanin littafin Allah shine rariya ne. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Shahru Ramadan allazi unzila fihi al-qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Al-furqan bayna al-haqqi wal batil. Al-furqan bayna awliya'i llahi wa awliya'i shaytani. Al-furqan bayna as-sunna wal bid'a, bayna al-kufr wal islam, bayna at-tauhid wash shirk, bayna as-sunna wal bid'a. To aikin annabawa su tantance, su bambance, su wa mutane hukunci fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi tsabani, sawa'un a babin aqida ne, ko a babin ibada ne, ko a babin mu'amala ne, ko a babin akhlaq ne, ko a babin hukunce hukunce ne da alƙalanci. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu, Allah ce ba su yi saɓani a cikinsa ba face waɗanda aka ba su littafin. Su da aka ba littafin, waɗanda aka ba littafi su ne suka yi saɓani, wasu suka bi littafin, wasu kuma suka canza littafin, suka jirkita littafin. Asali tun daga annabi Adam sai da aka yi ƙarni 10, shekara 1000 ana kan tauhidi. To da mutane suka zo da shirka, to daga nan Allah ya fara aiko annabawa su zo su wa mutane gargaɗi, a daina shirka, a daina kafirci, a daina saɓo, a koma ga Allah. To Allah ta'ala ya ce su da aka ba wa littafin, to su suka yi saɓani wajen fahimtar littafin, wasu suka yi imani da wani shashi, suka kafirce wani shashi, wasu kuma suka canza, suka burkita, suka waskace ta hanyar ko dai sun ƙi aiki da abin ko kuma sun jirkita abin. Min ba'd ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan ku ga hujjoji bayyanannu a fili sun zo musu, bagayan bainahum. Allah ce saboda zalunci da san rai da ke tsakaninsu.
Dama bagayu shi ke kawo ai kauce ma gaskiya, ko dai ka zalunci kanka ko ka zalunci wani, ko kuma ka ƙi aiki da abin da Allah ta'ala ya aiko manzanni da shi. Bisa Allah ta'ala ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fashai wal munkari wal baghi. Waɗannan uku su suke lalata al'umma, kamar yadda ukun farko su suke gyara al'umma. Inna Allah ya amuru bil adli, Allah yana umarni da ai adalci. In aka tsaye da adalci, to in wannan shine ginshikin ginin al'umma ta ƙwarai, bil adl wal ihsan. Sannan Allah yana so a dinga kyautatawa, komai a kyautata shi, a kyautata aqida da ibada da mu'amala da akhlaq da aiki da hukunci, komai. Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Sannan kuma wa ita'izul qurba, duk wani ma'abocin kusanci a bashi haƙƙinsa, sawan kusanci ne na addini ko kusanci ne na jini ko kusanci ne na mu'amala ko na zamantakewa ko na sana'a, duk wani kusanci da mutum ya kusanci yana da haƙƙi, ka bashi haƙƙinsa. Sannan kuma yanha anil fahsha'i wal munkar, Allah ya hana alfasha da mummunan abu, wal baghi ya hana zalunci, ya hana bin son zuciya da san rai. Shine Allah ta'ala ce fahadallahu allazina amanu, sai Allah ta'ala ya shiryar da waɗanda suka yi imani limakhtalafu fihi, ga abin da suka yi saɓani a cikin sa min alhaqi na gaskiya, bi iznihi, da izininsa. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi yana sallah da daddare sai ce Allahumma rabba Jibrila wa Mikala wa Israfila fatira samawati wal ard, fatira samawati wal ard, alimul ghaib, alimul ghaib wa shahadati, anta tahkum baina ibadika fi ma ikhtalafu fihi, ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Yace ya Allah, kai ne mahaliccin Jibril da Mika'il da Israfil, kai ne makagin samai da ƙasa, kai ka kagi samai da ƙasa, kai kake hukunci tsakanin mutane cikin abin da suke sassaɓawa, to ka shiryar da ni in kama gaskiya a cikin saɓanin da aka yi. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana Yahudu saboda saɓani da san rai sai da suka rabu gida 71, amma ɗaya ce tak take kan daidai, 70 ɗin duk son zuciya suke. Nasara sai da suka rabu 72, 71 daga cikin 72 duk sun rai suke da son zuciya, ɗaya ce kawai ta tsaya akan abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Yace to ni kuma al'ummata za ta rabu gida 73, 72 duk 'yan san rai ne, ɗaya ce kawai take kan gaskiya. A wata ruwa ya ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, waɗanda suke kan irin abin da nake kai da ni da sahabbaina. Da haka ma'aunin gane daidai abu biyu ne, alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Ka riƙe littafi alƙur'ani kenan da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam da akan fahimtar magabata na ƙwarai, ba akan fahimtarka da fassaraka ko son zuciyarka da kuma karkatar da nassosi ba. Sai Allah ta'ala ce wallahu yahdi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Am hasibtum, shin ko kuna tsammani an tadkhulul jannata, cewa kawai za ku shiga aljanna, walamma ya'atikum mathalul ladzina khalaw min qablikum, tun abin da ya sami wanda ya gabace ku bai same ku ba. Me ya same su? Masadhumul ba'sa'u, tsanance tsananci ya same su, wadarra'u, da cututtuka da wahalhalu da talauci, wa zulzilu, aka girgiza su, hatta ya ƙular rasul, haka ji manzo yana cewa wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, yaushe nasara Allah za ta iso? Sun yi imani Allah zai ba su nasara, amma sun ga abin yayi tsawo saboda jaraba da aka shiga da fitintunu da aka haɗu da su. Shi sa a can Allah ya ce a suratul Ahzab, hunalikabtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A lokacin Ahzab a nan ne aka jarabci muminai kuma aka girgiza su girgizawa. Baka ɗauka haka kawai don kayi imani sai ka tafi aljanna ba jarabawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna tsammanin dan sun ce sun yi imani kawai sai a ba su ba za a gwada imanin ba.
Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirina wa nablu akhbarakum. Latulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira. Sai an jarabce ku a kawunanku da dukiyarku, kuma sai kun ji baƙaƙen maganganu na suka addini da ɓatanci daga waɗanda suke wato ma'abuta littafi da kuma waɗanda suka kafirta gabaninku. Sai ka ji azan kathira. Sannan Allah ta'ala ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa Bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. Fa Allah ya ce jarabawa za ta tsanani hatta ya ƙular rasulu, haka ji manzo, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi suna cewa mata nasrullah, yaushe ne nasaran Allah za ta iso? Ma'ana sun yi imani Allah zai taimake su. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, taimakon mu'minai Allah ya ce haƙƙi ne akan mu taimaki mu'minai. La'agalibanna ana wa rusuli, Allah sai na yi rinjaye da ni da manzannina. Amma yaushe? Wani abin sai ga yayi tsawo, kai ta shiga bala'i, kai ta ganin jarabawa. Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qaribun, nasarar Allah tana nan kusa, ku jira saura kiris, nasarar Allah za ta zo. A cikin waɗannan ayoyi da muka karanta tun daga aya ta 208 zuwa 214 mun ce wahada ce guda ɗaya. To akwai fawaid tarbawiyya, abubuwan da za su ƙara mutum tarbiyya. Na ɗaya shine fadlul iman. A cikin ayoyin nan an yi magana akan falalar imani. A ina za mu ciro wannan? Ya ayyuhal ladina amanu. Kaga tunda Allah ya kira ka da imani, kuma imanin nan ko ƙwayar zarra kake da shi a lahira sai ya maka amfani. To kaga an faɗi falalar kai imani, domin wani sahabi yana cewa duk sanda Allah ya kira masu imani sai mu karkaɗa kunnuwanmu, ko dai a samu mu yi, a cikin yin akwai alheri, ko a samu mu bari, a cikin barin akwai alheri. Sannan na biyu, annal imana muqtadil limtisalil amri, wato shi imani shi yake hankada mutum ya zaburar da shi ya je ya aikata abin da ake so a yi, kuma a bar abin da ake so a bari. Mai imani shi yake karɓar doka. Da aka sabai suka ce duk sanda aka yi kira da imani to mu mukan shirya cewa ko a samu ne ko a hana mu. Sannan na uku, wajibi ne akan musulmi su yi suranda ga baki ɗayansu ga Allah, su miƙawa Allah komai, fi zawati anfusihim, akan kansu su miƙawa Allah wuya, wa fi sagiri wal kabiri min amrihim, duk wani al'amarinka da ya taso ko ƙarami ko babba to ka mai da shi zuwa ga Allah, ka karɓi hukuncin Allah aqidatan wa ibadatan wa akhlaqan wa mu'amalatan. Shine ma'anan udkhulu fi silmi kafa. Sannan na huɗu, a cikin waɗannan ayoyi an mana magana akan duniya ba wani abin arziki bace. Da Allah ya ce zuyina lillazina kafarul hayatud duniya, an ƙawata musu duniya. Sai duniya ba wani abu bace. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Duniya ba komai bace face rudi ce. Da haka Allah ya ce ya wassafa wa kafirai, ya ƙawata musu duniya har ta ɗauke musu hankali, ta raba su da lahira. Ma ana fi duniya illa karakibin istadalla tahta shajara summa raha wa tarakaha. Annabi ya ce mali walid duniya, ina ni ina duniyanci. Yace ni a duniya kamar matafiyi ne da ya zauna ƙarƙashin bishiya ya huta, dama kayansa suna nan a ɗaure, ya kama hanya. Kun fi duniya ka annaka garibun au abiru sabil, ka zama a duniya kamar bako ne, kullum a shirye kake ka tafi, ko kuma matafiyi ne ya tsaya yana hutawa zai ɗau kayansa ya yi gaba. Iza asbata fala tantazir al-masa wa iza amsaita fala tantazir as-sabah wa khudh min sihatika limaradika wa min hayatika limautika. Abdullahi dan Umar ya ce in ka wayi gari kada ka dinga cewa sai kana tsammanin zaka kai yamma, domin wata safiya ba za a kai yamman ba, wata yamman ko ba za a kai safiya ba. Yace to kai amfani da lafiyarka don rashin lafiyarka da kuma rayuwarka don amfanin mutuwarka. Sannan an gaya mana cewa imani da masu imani su za su ɗaukaka ranar alkiyama, wallazi na taƙau fawqahum yawmal qiyamati. Sannan na shida, Allah ta'ala ya gaya mana cewa shiryar da mu da ya zuwa ga imani da musulunci da bin manzon Allah rahama ce daga Allah. Sai Allah ya ce fahadallahu allazina amanu. Shi yasa muka yi in ka yi shafi'i da wutiri, ai kana yin addu'a ka ce Allahumma hadini fi man hadaita wa tawallani fi man tawallaita wa barik li fi ma a'taita wasrif anni sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yazillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita. Kaga kana addu'a cewa Allah ya shirye da kai cikin shiryayyu. Sannan a sallah kana ihdinas siratal mustaqima, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. To wannan shiryar rahama ce daga Allah. Shine abu na shida da za mu godewa Allah cewa ya shiryar da mu zuwa ga musulunci. Muna gode masa ya tabbatar da mu akai. Sannan yana daga cikin kamalar imani, duk sanda imani ya ƙara ƙarfi to kuma shi ya fi kusa da dacewa da gaskiya. Tunda ya ce fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min alhaqi. Kenan duk sanda imanin ka ya ƙarfi yana ƙara mai kusanta ka zuwa ga gaskiya. Gwargwadon kusancinka da gaskiya, gwargwadon ƙarfin imaninka. Gwargwadon nisanka da gaskiya, gwargwadon raunin imaninka. Shi sa al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bil a'mali salihah wa yanqusu bi naqsiha. In kana tawaye aikinka mai kyau, imaninka yana tawaya. Sannan na takwas, cewa imani laysa bitamanni wala bitahalli. Imani ba wai guri ba ne kawai da kwalliya. Imani ba riga ba ne, ba wando ba ne, ba tulin kaya ba ne, ba kyau ko muni ba ne. Imani shay'un wa qara fil qalbi wa saddaqahu al amal. Abu ne da ya darsa a zuciyarka, aikinka ya gaskata shi. Da haka qaulun wa amalun wa atiqadun. Qaulun bil lisani, amalun bil arkani, wa atiqadun fil jinani, yazidu bi ta'ati wa yanqus bil ma'siyati. Sana abu na tara, cewa haƙuri akan jarabawa Allah saboda Allah yana cin abin da ke kawo shiga aljanna. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum. Kaga ashe jarabawa da Allah yake wa bayi to ita ce matattakalar zuwa aljanna. Iza ahabba Allahu qauman ibtalahu. Idan Allah yana son ka sai kai ta ganin jarabawa. Faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu saqtu. Allah yana son ka sai ya jarabce ka. Iza ahabba Allahu qauman ibtalahu. In Allah yana son ka sai kai ta ganin jarabawa. Kuma jarabawan ƙara maka imani take yi. Ashaddu nasu bala'an al'anbiya thumma al'amsal fal amsal. Wanda suka fi ɗauke jarrabawa da haƙuri su ne annabawa, sannan mai kusa da su, mai kusa da su, mai kusa da su. Yubtalar rajulu ala qadari dini. Za a jarabce ka ne gwargwadon addininka. Shi yasa muke cewa wala taj'al musibatana fi dinina. Kada ka sanya fitinan mu a addinin mu, jarrabawa mu a addinin mu. A jarabce ka kana yin ana gaba kana baya, ana ƙara kusanci da Allah kana ƙara nisa da Allah, ana ƙara son Allah kana ƙara nisa da Allah. To wannan shine musiba a cikin addini, Allah ya tsare mu. Sannan abu na goma, an yi wa muminai bishara da samun nasara, cewa Allah ya yi alkawari zai ba muminai nasara. In ta yi jinkiri kuma ƙarin jarabawa ne ya ƙaru, shi kuma ƙarin jarabawa ƙarin lada ne. Saboda haka abin nan ɗinka yana ƙaruwa ne. Inna izamal jaza'i ma'a izamal bala'i. Manya-manyan darajoji ana samun su ne an gamu da manya-manyan jarabawa. Sun kaga Allah yana tunkuɗo maka jarabawa manya-manya, to darajojinka yake so ya ɗaga. Zaka kakkace me yasa to ni ake jarabta ta, me yasa ba a jarabta wani, shine abin tambaya. Amma kai da ake jarabta ka ɗayan biyu ne, ko a kankare ma zunubi ko a ɗaukaka maka daraja, kuma kowanne aka yi maka ka amfana. Sannan na 11, Allah ta'ala da yake kulawa da wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda yake kwantar musu da hankali cewa mata nasrullah, ina nasaran Allah take? Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib. So nasaran Allah za ta zo. Sannan kuma na 12 cewa inna nasara ma'as sabari wa anna al-faraja ma'al karɓi wa anna ma'al usri yusra. Wato ba a samun ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. In kana samu kai ta alheri, kai ta kyauta, kai ta sadaka, kai ta sada zumunta, ranar da baka da shi sai kowa ya tarayya da kai cewa Allah sarki abin babu, Allah ka dawo masa da shi. Saboda in ka samu ba kai kadai kake ci ba, su ma masu cin ba samu ba za su yi addu'a a samu ba. In ko kai kadai ka ci abin ka su ce a ce ya karye, su ce to ina ruwan wani, dan ya karye sai me, bai da shi ce to dan bai da shi sai me.
In ya samu wani amfani muke da samunsa? Shi yasa ka shigar da mutane cikin samunka, su kuma sai su shiga lokacin rashinka. In ka samu ka tuna da Allah, sai Allah ya baka alheri a lokacin da baka da shi. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Mutum ya riƙe wannan ka'ida, ita ce ta zaman duniya. Sannan na 14, hikimar Allah ta'ala yake jarabtar muminai da masifu masu girma saboda ya bayyana mai gaskiya da mai ƙarya. Sannan na 14, baya kamata ga mutum wato ya dinga ganin cewa kamar Allah ba zai ba muminai nasara ba, ko Allah ba zai taimaki muminai ba. To inna nasarallahi qaribun, nasara Allah tana kusa. To wannan su ne ɓangaren wato alfawa'id at-tarbawiyya, abubuwan da za mu amfana da su ta ɓangaren tarbiyya daga waɗannan ayoyi da muka karanta. Sai kuma ta ɓangaren ilimi, waɗannan ayoyi da muka karanta kuma akwai ilimi da suke ƙunshe da shi wanda ya kamata mutum ya guzurinsa. Na farko, muka koma cikin ayoyin, akwai inda Allah ya ce udkhulu fi silmi kafatan. To wannan shi yana kira zuwa ga wujubu tadbiqi shar'i jumlatan wa tafsila. Wato wannan yana kira, in aka ce ka kafa hujja da wata aya a Alƙur'ani da take kira ga ayi musulunci gaba ɗaya, kada a yi gefe da gefe, to in ka ja wannan ayar kana da hujja. Shine udkhulu fi silmi kafatan, ma'ana wujubi tadbiqi shar'i jumlatan wa tafsila. Sannan na biyu, wato qarnul hukm bi illatihi, ana hada hukunci tare da illarsa, kama a ce me yasa za a yi min kaza, kamar da ake cewa wato fa in tawallau fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Wato kenan masu ba da baya su ne kafirai. Sai Allah ta'ala ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. Kamar mun tambaya an ce to Allah me yasa ka bi shaitan? Sai ce innahu lakum aduwwun mubin. Abin da yasa aka ce ka ku bi shaitan, maƙiyinku ne a fili. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sannan na uku, alwa'idu ala man zalla ba'da qiyamil hujjati alaihi. An ja kunna na mutumin da bayan hujja ta bayyana a gare shi ya zame ya kauce. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun Hakim. Da haka wannan aya tana jan kunnan wanda yana ganin gaskiya ya kauce mata da gangan. Sannan na huɗu, annahu la taqumul hujjatu alal insani wala yastahiqqu al-uquba illa ba'da qiyamil bayyinati. Sannan Allah ya gaya mana cikin waɗannan ayoyi cewa haka kawai Allah ba zai kama ka da laifi ranar alkiyama ba, kuma haka kawai ba zai saukar da azaba ya ƙona ka ba, har sai ya aiko manzanni ka ƙaryata su. Shi yasa ko a wuta za a ce ma 'yan wuta alam ya atikum nadhirun? Me za su ce? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. Lalle kan mai wa'azi ya zo muka ce ƙarya yake. Wa qulna ma nazzalallahu min shay, muka ce ba abin da Allah ya saukar. In antum illa fi dalalin kabir. Ma'ana sun gaya annabawan cewa batattu ne, ko kuma aka ce musu lalle ku batattu ne, bata mai girma. Wa qalu law kunna nasma'u, da muna jin wa'azi, aw na'qilu, ko muna fahimta, ma kunna fi ashabi sa'ir, da mu kasance yan wuta ba. Sai Allah ya ce fa'atarafu bi zunubi bi zambihim, fa'atarafu bi zambihim, sun amsa laifinsu.
Suhqan li ashabi sa'ir.
Ka san akwai wani abu mutum yana ga in ya amsa laifinsa a wasu lokutan zai samu sauƙi, to amma laifin kafirci in ka amsa shi ka ce kayi. Shi yasa wani in ya ga an buɗe jahannama sai ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Yayi shirka, amma ya ga an buɗe jahannama sai ya ce wallahi bai shirka ba, so da ya ga za a tunkuɗa shi ciki. Wallahi rabbina ma kunna mushriki. Unzur kaifa kazabu ala anfusihim. Jibi yadda suke wa kansu ƙarya, suke ƙarya da mutum ya yadda da musulunci an ce ya zo ya yaƙi, kuma sai ya ga sakamako ba shi da kyau, sai ya ce rabbirji'un, Allah to a maida ni yanzu na gane. Wallahi duk azunan da ake na ɗauka rashin aikin yi ne, masu azunan na ɗauka ba su da sana'a ne, mun ɗauka wallahi wani abu ne na wasa, to fa yanzu mun tabbatar gaskiya ne. Don haka rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu.
Kalla.
Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim Barzakhun ila yawmi ba'thun. Allah ce ina an ka zo nan magana ta ƙare, ni jaraba ta ɗaya ce, ba spill over ba carry over. In ka zo lahira shikenan, ba wani abu da zaka ce na yi ero a nan bari in je a gyara mu. No, ai an ga maka gyaran. In ba Allah ba wa zai maka jarabawa ya baka amsa? Zan tambaye ka a kabari man rabbuka dan ka shirya, zan tambaye ka man nabiyuka don ka shirya, zan tambaye ka ma dinuka dan ka shirya. Ya za a ana maka jaraba ana baka amsa? Saboda ba za a dawo a gyara takardar ban ta ɓaci. Bisa Allah ya bayanin komai, duk abin da zai sai da ya faɗa. Wutan ma ya buɗe ta ya gaya mana me a cikinta, aljanna ya buɗe ta ya gaya mana me a cikinta, ya gaya mana za a sa sikeli, za a yi mizani, za a yi sira'i, za a mutu, za a tashi, za a tsaya. To me kake so a gaya ma fiye da wannan? Ko mutum ya je lahira cewa duk ashe ya ɗauka wasa ne a mai da shi. Allah ya ce ina walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Kuma da za a dawo da su sai mutum ya ce ashe ana dawowa, to bari mu sake yin wata tsiyar, in mun sake roƙonsa zai sake dawo da mu. Sai mutum ya sake tafka wata tsiyar, in an koma lahira ce Allah ai ka amsa mana wancan, ka dawo da mu, yanzu ma ai mun san ka da rahama, sake mai da mu.
Mutum.
Walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Allah ya ce ƙarya suke, na san halin su, in sun koma ma sai sun sake mantawa, sai sun sake shagala, kuma su ɗauka kamar tunda sun yi an karɓi roƙonsu sai su ɗauka za ma a sake karɓar roƙon, tunan an maka na ɗaya ba zai hana a yi maka na biyu ba. To Allah ya ce dama ɗaya nake bayarwa akan harkar lahira. To wannan wato a fawa'in ne ilmiya, shi sa Allah ya ce min ba da ma ja'atuhumul bayyinatu, dan ka san ba a kama mutum a lahira, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul.
نبعث رسول.
Allah ya ce manzanni ne masu gargaɗi masu bishara, don kada ranar alkiyama ka ce ni ba wanda ya zo gurina, ban ga kowa ba. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Allah ce sai na tambayi annabawa kun kai, ko kuma sai na tambaye ku an kawo muku.
Kenan.
Zaka kowa ishirya. Sannan kuma a dai cikin ɓangaren wannan an gaya mana cewa akwai a cewa da Allah ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah. To wannan isbatu sifatil itiyanillahi azza wa jalla. Wannan aya tana tabbatar da cewa akwai sifa da ake jingina ma Allah na zai zo zuwa irin wanda ya dace da Allah, ba tare da tawili ko shiga wuce gona da iri ba. Tabbatar wa Allah zai zo amma irin zuwan Allah. Sannan kuma abu na shida, annal kuffara la yazaluna yusalluna anfusahum alal mu'minin. Kafirai ba za su gushe ba suna kallon mu a banza. In har sai ranar da kake jin ka burge su, to sai dai ka ba addinin ka. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara kowanne daga cikin su ba zai yadda da kai ba sai ka bi irin nasu tsarin ko irin nasu addini. Da haka kawai kai musuluncinka, a ce maka bakware, a ce maka soko, a ce baka gane ba, a ce kai baka duniya tana gaba kana baya, a ce kai baka da hankali, a ce kai baka yi kuɗi ba, kai dukka ba su. Nemi duniya sama sama, ka nemi lahira da ƙarfi ƙarfi. Yawwa, in an je can kowa zai gane inda ya shiga. Don haka wa yaskharuna, suna yin zolaya, suna yin ba'a, suna izgili ga masu imani. To Allah ya ce ku bari za a zo lahira. Shi yasa ma kashi da sigan wa yaskharuna, saboda abun ba daina za a yi ba. An yi wa na da, za ana yi wa na yanzu, kuma za a wa na gaba. Har duniya ta tashi ba za a daina ganin ka ba kware ba, mutukar ka ba abin da Allah ya ce da manzansa. To amma kai haƙuri, za a haɗu ranar alkiyama. Sana Allah ta'ala yake tabbatar da kafafuwan muminai, yake tabbatar da su a cikin imani, da ya ce wa yaskharuna minal lazina amanu. Ashe ana maka izgili ɗin nan, wani izgilin zai iya mata tasiri, ya ji kai ni abin nan musuluncin nan kamar ma ya ishe shi haka, saboda yana ga ana ta sukansa, ana ta ɓata shi, ana ta jingina masa munanan abubuwa, har sai ya yadda shi ma ya fara sukan musulunci cewa ai musulunci ba son zaman lafiya. To kaga da an fara wannan, to an janye ka, an janye maka kafa. Sannan waɗanda suke ake siffantawa da yin bishara su ne manzanni, da Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Ashe azaba mai raɗaɗi tana samun wanda ya kauce wa gaskiya ne da gangan, kuma manzanni su kaɗai suke da iko su yi maka bishara da aljanna ko wuta. Da haka duk irin iya wa'azinka, kaka zo ka ce ya ku ‘yan wuta ko ya ku ‘yan aljanna. Sanin ɗan aljanna sai Allah.
Mm.
Amma ka ce duk wanda ya imani zai shiga aljanna. Da aka samun aljanna hanya biyu ce, samun wuta ma hanya biyu ce. Imma bil aini wa imma bil wasfi. Bil aini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya nuna wane ya ce dan wuta ne, to fa dan wuta ne. In ya nuna wane ya ce dan aljanna ne, to dan aljanna ne. To wannan hanyar ta kare. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi zai nuna mutum ya ce wannan dan wuta ne, wuta ta tabbata a kansa. Ya ce dan aljanna ne, aljanna ta tabbata a gare shi. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, yanzu gane dan aljanna da dan wuta sai dai da sifa, a ce muminai yan aljanna ne, kafirai yan wuta ne. To amma wa zai mutu a imanin, wa zai mutu a kafircin? Wanda ya aiki irin na muminai ya ji tsoron Allah zai tafi aljanna. Sai dai kai ta faɗin sufofin yan aljannar, mutum sai ya fikin ya kama ya ta yi. Kai ta faɗin sufofin yan wuta, mutum sai ya tsere musu. Shikenan abin da za a yi. Amma a mai mutum ya mutu, wannan Allah ne kawai shina. Amma an ga ka mutu a musulunci, za a yi maka wanka, za a yi maka jana'iza, za a binne ka a makabartar musulmi, za a yi jana'iza, za a yi maka addu'a, za a yi ma sallah, za a yi ma likafani, za a raba gado, za a yi komai. Wanda kuma ya mutu a can, shi kuma za a yi masa irin nasu, sai an je lahira kuma. Da haka wanda ya riƙe musulunci to shine ya tsira ranar alkiyama. Sannan kuma an gaya mana cewa rahama Allah subhanahu wata'ala tana nan kusa da bayinsa, ta yadda Allah ta'ala bai jingina wa mutane su je su nemi gaskiya da hankulansu ba, sai jingina musu aiko manzanni. Da an ban mutane su lalubi gaskiya da hankalinsu, to da ba ta wani da za ta yi kama da ta wani, don kowa abin da hankalinsa zai nuna masa shine gaskiya zai sha bamban da na kowa, gwargwadon yawan hankulan da faɗinsu da tsokewarsu da girmansu da kyansu da muninsu da kuma lafiyarsu da rashin lafiyarsu. Sai su haska maka abu ka ɗauka gaskiya ne, amma sai Allah ya wadatar da mu ta hanyar aiko manzanni su nuna maka gaskiya, kaga an hutar da kai. Sannan wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi kada ya takama yana kallon wanda bai shiri ba a banza. Abu Darda'i ya wuce wani mutum ya aikata sabo, jama'a suna tala'anta sa, tsinan ne ɗan banza, waye waye. Sai kalle su ya ce, yanzu da ɗan uwanku zai faɗa rijiya yana ta fandin fandan, yana iyo, yana neman a coco shi, me ya kamata ku yi na gaggawa?
Fito da shi.
Ku fito da shi. Yace to wannan ɗan uwan naku da ya faɗa laifi, ba la'antarsa za ku tsaya ku ne kuna zagin sa ba, ku ciro shi, ku yi masa addu'a shi Allah ya shirye shi, kuma ku gode wa Allah da bai jarabce ku da irin wannan ba. Sai suka ce masa ba ma ƙi shi ba, sai ce a ba shi za ku ƙi ba, mummunan aikin da yake za ku ƙi, in ya daina shi kenan. So yanzu har yanzu mutane ba sa bambance tsakanin ƙin laifi da ƙin mai laifi. Alfarqu bainal fisq wal fasiq. Ana samun fisk sai ka ƙi fasikancin, amma ba shi fasikin ba. Shi addu'a za ka yi masa ya shiryu, amma laifin kake ƙi ba shi ba, da zai daina yau sai ku shirya yau. Sannan za ka samu mutum duk sufofinsa masu kyau ne, sai a so shi gaba ɗaya. Wani duk sufofinsa na ƙi ne, sai a ƙi shi gaba ɗaya. Wani kuma yana da rabi-rabi, muminin min wajahin, fasiqun min wajahin, fa yuhabbu li ajali imanihi wa yubghadu li ajali fisqihi. Sai a so shi ta ɓangaren yana sallah, yana san yanzu mai shan giya yana san Allah da manzansa. Mai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, la tu'in alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Shi sahabin ya kalli cewa wannan mutumin ya sha giya amma bulala, ya sha giya amma bulala, ya sha giya amma bulala, sai ya tsine masa. Sai annabi ya ce kaka taimaka shi dan akansa, yana son Allah da manzansa. To tunda yana son Allah da manzansa, kaga sai ka ƙi shi saboda shan giyar, sannan ka so shi saboda yana son Allah da manzansa. To shi wancan sahabin sai ya ƙi shi gaba ɗaya, sai annabi ya ce a kaka taimaka shi dan akansa, tsaya mako shi zaka yi, ba barinsa zaka yi a cikin halaka ba. To wannan shine. Sannan kuma ya kamata kowa ya roƙi Allah ya shiryar da shi ta farki madaidaici, domin shirya a hannun Allah subhanahu wa ta'ala take. Shi yasa ce ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mu'minai ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Iz ja'atkum junudun, lokacin da wata bataliya ta kawo muku farmaki, fa arsalna alaihim rihan, Allah ce sai na aika musu iska, wa junudan, da wata bataliya, lam tarawha, wanda baku ganta ba. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah yana gani me kuke aikatawa na tsare kanku da yin ganuwa don ka afka muku a Madina. Iz ja'ukum min fawqikum, Allah ce sun zo muku ta sama, wa min asfala minkum, sun zo muku ta ƙasa.
Wai zagatil absaru, idanuwa sun zage, wa balagatil qulubul hanajira, wato zukata sun zo makoshi, mutum yana ga mutuwa ta zo kawai. Wata zunnuna billahi zununa, kuna zato ga Allah zato cewa anya za a fita kuwa. Hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Khabbab bin al-Arati ya ce mun kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara, muka same shi ya tada kai da fulo a jikin inuwar Ka'aba. Sai muka ce ya Rasulullah, ba ka nema mana taimakon Allah ba, ba ka mana addu'a ba? Sai ce mutanen da suka gabace ku ya kasance akan wa mutum rami, a zira shi a cikin ƙasa, a ɗauko zarto a fara yanka shi daga kansa sai an raba shi biyu. Amma wannan ba zai sa ya ba addininsa ba. Sannan a ɗauko matsefin kai na ƙarfe, matajin kai na ƙarfe, a dinga karta namansa da tsokarsa, yana jin zafi yana ihu, amma wannan ba zai sa shi ya bar addinin Allah ba. Sai ce na rantse muku da Allah, Allah zai cika al'amarinsa har matafiyi ya taso daga Sana'a zuwa Hadara Maut baya tsoron komai sai Allah, ko kuma yana tsoron kura kar ta ci masa akuya, amma ba haka ba shi da wani problem a hanya.
Na'am.
Yace walakin nakum tasta'jiluna, sai dai an san ku masu gaggawa ne, kowa so yake ayi a gama. Addini ba ayi a gama ba ne, ayi a tabbata ne, ayi a dore ne, ayi a gane ne, ayi a addu'a ne, ayi a zarce har mutuwa ne. Saboda haka muna fata Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, ya tabbatar mana da rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa, kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Waɗannan ayoyi da muka fassara su ne tafsiri na ƙarshe na waɗannan ayoyi na wannan shekara. Saboda haka gobe insha Allahu, gobe za a rufe tafsir, sai kuma wata shekaran Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ayoyin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓen harshe, muna fata Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu cikin waɗanda zai wa rahama a cikin wannan wata, a cikin waɗannan kwanaki. Allah ya tabbatar da mu akan tafarki na gaskiya. Allah ya raya mu akan gaskiya da sunna. Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wassalamu alaikum. Malam, menene tsawon nisan tafiyar da mutum zai yi mata ƙasaru? To, an san dai hadisi bai zo daga Annabi alaihi salatu wassalamu ya tseda tsawon inda za a ja ya ƙasaru ba, sai dai ijtihadi na malamai. Kuma ijtihadin da yafi yawa shine mai magana akan mil 48 ko kilomita 70 da yan kai, wanda shine mazhaban mu ta Malikiya take tafiya akai. Inda za ka yi tafiya ko a mota ko a jirgin sama ko a ƙasa ko a keke ko a doki ko a jaki ko a babur, in ya kai wannan tsawon lokacin za ka iya yin wato ƙasaru. Sannan direba zai ke yin ƙasaru kullum ya yi tafiya sosai kuwa. Akwai wanda ai rayuwarsa ma kusan duk ƙasarun ne, kullum a halin tafiya yake, sai ya ta ƙasaru. In zai yi sallah shi kaɗai ko da matafiya ya ƙasaru, in zai yi masu zaman gida ya cika. Don wasu matafiya sun tambayi Abdullahi dan Abbas, mu matafiya ne kullum a cikin ƙasaru muke, amma mun zo mun tarar masu zaman gida suna sallah sai mu bi su mu cika. Ya ce to yayi daidai, ya ce shine sunna. Malam, menene hukuncin shiga masallacin mai haila don jin tafsir ko ta'alim da kuma riƙe alƙur'ani da karantawa? Ai wannan mas'alar tun an gama maganarta cewa baya kamata mace tana jinin al'ada ta ɗauki ƙur'ani. Alƙur'ani izu 60 kina jinin al'ada ki ɗauke shi bai kamata ba. Kuma sai aka samu sauƙi yanzu ga application a cikin waya. Malamai sun yi ittifaƙin application ne ba matsala, so da abubuwa guda uku. Na farko, application ba cikakken ƙur'ani ba ne, iya wannan shafin da kake kallo shi kaɗai ne ya fito. Sannan na biyu, ba sai dai a gan shi da ido amma ba iya taɓa shi da software, ba za ka iya taɓa shi da hannu ba, amma za ka iya ganin sa da ido. Kuma dama ganin ake so, ki ga ayoyin ki karanta. Sannan kuma in kika kashe shi kenan ya mutu, ba za a ƙara ganin sa ba. So ba abu ne da za a iya taɓa shi ba, abu ne da sai in ana aiki da shi ake ganin sa. In ba aiki da shi shikenan ya tafi. So da haka yanzu wannan matsala an kau da ita ta cewa ki dinga amfani, ki yi downloading ɗin application na Qur'ani. In kina al'ada sai ki dinga buɗe wannan. Idan kin ɗauki waya kin buɗe Qur'ani kina al'ada, wannan ba za a ce miki komai ba. Kamar mai hadda ne ai, kina da hadda Qur'ani kina al'ada, ko kana da hadda Qur'ani kana da janaba, ko kana da hadda Qur'ani ka shiga, ai memory ɗin kenan. Ko irin wannan memory ɗin ne ai shine a nan. To kaga ai a cikin memory Qur'ani yana memory ba matsala. Amma ɗaukan Qur'ani izu 60 baka da tsarki, mafi yawan sahabbai sun tafi akan ba daidai ba ne. Ko da 'yan zahiriya sun ce ba komai, gaskiya wannan rashin tarbiyya ke koya mutane. Yadda yanzu ake gegya ga Qur'ani, ake watsi da Qur'ani, Ake ba ƙananan yara Ƙur'ani, ka shiga makaranta ka ga jujin Ƙur'ani an kace-kace an yi yaga shi. Wannan abin fa ba zai haifa mana da alheri ba. Waɗannan wasu fatoyin fa ba wai kawai da mutum ya yi fatawa ba, Allah ne ce ba kawai a zo a ɗora wa mutane. Irin waɗannan abubuwan yakan sa yawan mu'amala da Ƙur'anin da ɗaukansa ba da tare da girmamawa ba yana cin abin da yake rage masa kima a zukatan masu mutane. Shi sa sai a ta tilawa ba aiki, ai ta karatu ana tajawidi, ana tsaye da hurufan, kuma ana lalata mu'amala da Qur'ani. Ba a koya mutum ladabin ɗaukan Qur'ani. Sai ka ji mutum ya ce ai ko ba alwala zaka ɗauka, ko ba tsarki, ko da janaba, ko da najasa, ko da me, duk za a iya ɗauka. Waɗannan abubuwan da ake faɗa ana kamar wasa ne, sai su shiga zukatan mutane. Saboda haka a cikin littafin Muwaɗɗa, Sheikh Albani ya kawo wata ruwaya wanda wani sahabi suna tafiya. Asalin ruwa Imam Malik a Muwaɗɗa, amma Sheikh Albani ya yi wani dogon bayani akan ta a cikin Tamamul Minna. Yace sahabi ne yake tafiya da ɗan dakon Qur'aninsa. Shi sahabin yana da ɗan dakon Qur'ani, saboda ko ina za a buɗe ai karatu. To shi ɗan dakon Qur'anin sai alwalarsa ta ware, sai miƙawa sahabin Qur'anin. Sai sahabi ya ce la'allaka masasta zakaraka. Yace kayi susa ne ko? Yace eh na yi. Yace to je kai alwala ka dawo. Sai miƙa masa Qur'anin ya je ya alwala. Sai Sheikh Albani ke cewa wannan ruwaya ta nuna sahabbai ma'arufi ne a cikin su cewa ba sa ɗaukan Qur'ani sai da alwala. Yace duk da ba wajibi ba ne, amma mustahabbi ne a dinga girmama Qur'ani, inda za a ɗora shi da inda za a ajiye shi da yadda za a yi mu'amala da shi. Sai ka ga mutum ya aje Qur'ani a ƙasa, kusan yana nema tura kafa kusa da shi, ko ma yana shurin Qur'ani. Duk waɗannan abubuwan fa suna nan, sai ka duba adabu hamalatul Qur'an. Dan kaji an ce mustahabbi ne, ba fa ana nufin kai watsi da mustahabbin ba. Ya ce ai kawai, ya kaji ya ce ai mustahabbi ne kawai, ai sunna ne kawai, ai sabanin malamai ne. To sabanin malamai kuma sai ai hauka. Su malaman sun ka saban dan ka ai hauka. So mu dinga girmama Qur'ani. Yanzu Sheikh Usaimin ya kawo cewa masallaci ne fa na Idi, aka ce ma Ummu Adiya ta gayyato duk matan da suke al'ada su zo masallaci, amma sai aka ce masu al'ada su nisanci masallacin. Suka ce to me amfanin zuwa mu filin Idi? Aka ce don ayi addu'a ku samu albarka. Ma ba fa sun shiga filin Idi ba, wanda shi so ɗaya ma ake sallah ko so biyu a shekara. Duk waɗannan abubuwan suna nuna mana cewa mu dinga bin abubuwa a hankali a nitse. Waɗannan fatoyi na zahiriya ba ko da yaushe za a ɗauko su waɗanda taɗabiq. In za a yi taɗabiƙin wasu fatoyin fa abin nan za a yi kurakurai za a yi ta aikatawa. To da haka abin nan da malamai suka ɗora mutum farko malikiya, ka girmama Ƙur'ani. Yanzu da iyayenmu za ka ga ba ilimi gare su da yawa ba, amma wallahi suna girmama Ƙur'ani. Kaga an masa gida, an masa gafaka, an yi wa, amma yanzu ka tarar ma an ɗora kofi akan Ƙur'ani. Kawai yara sun sha lemu sai su ɗora gwangwani akan Ƙur'ani. Ana ga kawai karatun ake so a yi kawai a haddace. Ka shiga duk kaga a makarantu an yayyaga shi, an yayyaga, an duka ga bola cikin makaranta duk yagaggun, an yayyaga takardun Ƙur'ani da hadisi. Ya za a yi ana karatu ba a girmama abin da ake karantawa? Da tsafta wajen karatun Ƙur'ani, da tsaftace hannu in za a ɗauka, da yin alwala, da kallon gabas. Duk ladabi ne da ke sa maka ka ƙara jin girman Ƙur'ani. To irin waɗannan abubuwan ni yanzu waɗannan fito duk ba na yin su ma. Kawai a koma a girmama Ƙur'ani malam. Ka yi alwala, ka ɗauki Alƙur'ani, ka zauna a nitse, ka kalli gabas, ka buɗa. In ka ce to duk wannan wajibi ne, sai mu ce duk mustahabbi ne. To shi mustahabin ta aka kakkai. In ana zubar da mustahabbi, ana zubar da mustahabbi, wata ran farilla za a zubar. Kamar idan ana zubar da makaruhi, ana zubar da makaruhi, wata ran haramun din za a je a fada.
Amin.
So abubuwan a hankali ake bin su. Malamai kuncin karasa la ilaha illallah a ƙarshen iƙama, ƙarasa ita iƙama da kiran sallah duk ɗaya ne. Abinda mai iƙama ya faɗa haka za a faɗa, abinda mai kiran sallah ya faɗa haka za a faɗa. In ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. In ya ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. Wajen hayya ala sala, hayya ala fala, ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Qad qamatis salatu ne, wannan ruwaya bata inganta wata ce aqama Allahu wa adamaha. Wannan ruwaya sun ce bata da inganci na aqama Allahu wa adamaha. Nan sai kai shiru kenan. Malam, daga wace rana ce ya kamata a fara fidda zakar fidda kai? Da an ga wata na Shawwal, to a daren za ka iya fitar da fidda kanka ka bayar. Daga nan har safiya, har bayan sallah asuba, Har kafin a tafi idi. Kai ƙoƙari ka fitar ka baya kafin a tafi idi. Shi sa kuka ga sallar idi ta ƙaramar sallah ake ɗaga ta, saboda fidda kai ana son a yi shi ne kafin a je sallah. To sai a ɗan ɗaga ta yadda za a ba mutane lokaci sun gama fidda kansu a nitse. Ita kuma sallar layya ta babbar sallah, ita kuma ana yin ta da wuri saboda mutane su samu komawa su je su yanka, saboda shi yanka sai bayan sallah, shi kuma fidda kai kafin sallah. To ashe kaga a ƙaramar sallah muna buƙatar lokaci da za mu fidda kai kafin mu tafi idi. A babbar sallah ko muna buƙatar lokaci a bamu, ai maza ai sallah, ai bamu lokaci mu dawo don mu samu yawa mai yanka. 13,000 daga hannun daman malam nan kenan, a sa asusun marayu. Allah biya mana bukatunmu na alheri. To Allah biya muku bukatun alheri. 22,000 da naira 5 daga ɓangaren arewa bayan fila ta daman malam, ɓangaren arewa bayan fila ta bayan malam. To Allah ya tabbatar muku da alheri, ya biya muku bukatunku na alheri. Kayan sallah maza set 16, na mata set 8 daga Dr. Kabir DG na Gogis. To DG muna godiya Dr. Allah saka da alheri, Allah biya buƙata ta alheri. 12,000 na wata-wata daga wata baiwar Allah. To baiwa Allah, Allah saka miki da alheri. Dama kun san muna da tsari na mutum zai dinga ba da 1,000 duk wata shekara 12,000. To wanda ya san yana cikin tsarin nan ya ci gaba da bayarwa, wanda baya ciki kuma ya ƙoƙari ya sami Dr. Muhammad Lawan domin a rubuta sunansa a ciki, ko Dr. Babayo Kulo, don a bashi dama ya ci gaba da saka 1,000 ɗin duk wata. 3,000 daga wata mata a ba marayu. 4,200 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatunsu na alheri. Ƙur'ani guda 5 daga ɗaiɗaiku a ba marayu da takalma kafa ɗaya. Sai addu'o'i masu buƙata daban-daban, akwai marasa lafiya, akwai masu neman jari, akwai masu neman zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya, akwai masu gama SS3 bana suna son a yi musu addu'a jaraba ta kyau, sai kuma masu bukatan canji na rayuwa da abin hawa da gida da sauran bukatu. Allah mun yi tawassali da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka, Allah ka biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ka tsare mu daga dukkan abin ki. Allah ka ba mu rayuwa mai kyau, ka ba mu ƙarshe mai kyau. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah muna roƙonka rahamarka da afuwarka da jin ƙanka da alkhairinka da kake rabawa, Allah ka sa muna da rabo. Allahumma inna nas'aluka min alkhair kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma qaraba ilayha min qawlin wa amalin, wa na'udhu bika min an-nari wa ma qaraba ilayha min qawlin wa amalin, wa nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ibaduka as-salihun, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ibaduka as-salihun, wa ma qadayta lana min qada'in faj'al aqibatahu rushda. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.